Ali Nuhu ta kasance musulma, mahaifinsa kuma Kirista. Tun bayan bayyanar labarin rasuwar mahaifin fitacce kuma shahararren jarumi a masana'antar Kannywood, wato Ali Nuhu, mutane da dama ke ta yamutsa gashin baki da ƙananan maganganu game da yadda labarin kasancewar mahaifin Ali mabiyin addinin Kirista ya zuwar mutane da dama a bazata. Domin dai duk da ba wani ɓoyayyen lamari bane na kasancewar Mr. Nuhu Falomo mahaifin Alin Kirista ba, amma ga mafi yawan 'yan kallo labarin bai bayyana gare su kamar yadda yanzu ya fashe ake kuma tsaka da cin kasuwar shi bayan mutuwar tasa ba. Domin a tsawon shekaru da dama ba su ji ko ganin Alin yana ambato ko bayyana da nasabarsa zuwa ga mahaifin nasa kamar yadda ake gani yake fito da dangantakarsa da mahaifiyarsa ba. Wadata kamfaninsa na FKD harufan farko na sunayen mahaifiyar tashi ne haɗa ya bada wannan suna, wato Fatima Karderam Digema FKD. A yayin da babu wani a cike da wajen masana'antar Kannywood ɗin da zai ce da kai ga ranar da jarumi Alin ya taɓa bayyanawa ko yin wani abu da zai danganta shi da mahaifin nashi ba, babu kuma wanda zai ɗorar kan dalilin hakan illa shi Alin da kuma mahaliccinsa. Amma a sakamakon wani kware-kwarar binciken da tashar Nagudu TV ta gudanar, mun ci karo da wasu bayanai game da yadda aka samu wannan rudarin gaurayar addinan mutanen da suka zama silar samuwar Alin zuwa wannan duniyar. Shi dai mai Sanu Faloma, wadda yake ɗan ƙabilar Tangale Waja, ya fito ne da ƙaramar hukumar Balanga da ke jihar Gombe. An kuma haife shi a garin Gelengu da ke ƙarƙashin Balangan dai a ranar 2 ga watan Satumbar 1941, kimanin shekaru 79 da suka shuɗe. Kuma ɗaya daga cikin 'ya'ya shida da suka fito daga tsatson Malam Yarda Faloma, wanda shine malamin Gelengu, da kuma Madan Sindabin Faloma a matsayin matarsa. Mr. Nuhu Yarda Faloma ya yi karatun elementary a wancan lokaci a makarantar SIM da ke Gelengu da kuma Kano daga shekarar 1951 zuwa 1958. Ya ci gaba da karatu a makarantar PRT da ke Kaduna daga shekarar 1960 zuwa 1962, inda ya fitar da satifiket ɗin horo a kan zamantakewar tarayya. Daga nan kuma ya zarce da karatu a FTC Kaduna daga shekarar 1963 zuwa 1964, inda ya samu shahadar ƙwarewa a kan karatun sakataranci. Mr. Nuhu Faloman ya kuma samu damar haurawa zuwa ƙasar Amurka, inda ya halarci kwalejin koyar da harkokin shige da ficen ƙasashen waje, wato kwastan, da ke birnin Washington DC. Ya kuma samu shaidar diploma a harkar kwastam da kuma ilimin fasahar ƙasa da ƙasa a shekarar 1975. Tun kamun dawowarsa Najeriya aka ayyana shi a matsayin babban mataimakin mai tattara kuɗaɗe na hukumar kwastam ta ƙasa, ba da daɗewa ba da zaman shi darakta a kamfanin Yankari Dallas Limited, wanda ya riƙe mukamin tun daga shekarar 1976 har zuwa 1979. Ya riƙe wasu mukamai da dama tsawon lokaci akan matakai daban-daban, wanda har a ƙarshe ya zama shugaban jam'iyyar PDP na jihar Gombe a shekarar 2001. Bayan kammala aikin shugabancin jam'iyyar ne ya koma Bauchi da zama, inda ya ci gaba da gudanar da harkokin rayuwarsa a can. Yana dai zaune ne tsakanin jihohin Bauchin da Gombe, inda babu inda ba shi da gida da muhalli da kuma iyalansa suke. Kuma dai Mr. Nuhu Faloman shi ne mamallakin katafaren otal ɗin nan da ke cikin garin Bauchi, wato Larema Otel. Dangane da tambayar da wasu da dama cikin mutane ke yi na yadda ya kasance Kirista amma kuma mahaifiyar Ali Nuhu ta kasance musulma, tashar Nagudu TV ta tattauna da wani bawan Allah wanda baya buƙatar bayyana sunansa, inda ya yi mana bayani kan yadda irin waɗannan abubuwa ke kasancewa a wasu yankuna irin na arewa maso gabashin Najeriya. Ba sabon ko bakon abu bane a jiha irin ta Gombe, musamman kudancinta, ka tarar da gida ɗaya, jini ɗaya daga tsatso ɗaya suna bin mabambantan addinai ba. Kuma haka 'ya'yansu ma suke kasancewa, wani ya bi addinin uwa, wani kuma ya bi na uba. Dan dai mu ɗaure akuyar mu a gindin magarya, ga wannan bawan Allah cikin muryarsa inda yake bayyana yadda irin wannan zaman hatsin bara na mabambantan addinai ke kasancewa a cikin iyali guda.
Wannan very possible ma. Wannan ka wato an ce ka samu ansa daidai, domin ni ma hakan nake. Kaga in ka ce Kaltungo, Billiri, Shongom duka Tangalu ne. In ka je kuma in za ka nemi Waja, suna ƙaramar hukumar Balanga ne. That means a cikin ƙananan hukumomi guda huɗu, a 'yan Waja guda, wato ƙaramar hukuma ɗaya ne Waja. Kamar yadda ka sani, yawanci a nan a Gombe, musamman Gombe ta Kudu, muna da addinai guda biyu, Christian, wanda a yawanci in ka je Gombe ta Kudu, kamar yadda ka sani, yawanci Christian ne, amma akwai musulmi har ma a gida ɗaya. Wanda ni ne magana wanda zan gaya maka, ni misali ne.
Mukan zauna a gida ɗaya mu yi cuɗanya tare, amma ka san wani lokaci saboda wani lokaci ta saboda dalilan siyasa, wani lokaci ana samu saɓanin ra'ayi, amma dai a bisa yanzu yadda ake zama, ana zaman lafiya ne, ba damuwa, ana zama a gida ɗaya kuma ana zaman tare. Amma yawanci inda hakan ya faru, inda za ka ga misali uwa tana sallah ko kuma uba yana sallah, ita kuma baba ko uwa tana yana zuwa coci, to za ka ga yaran za ka ga zo a samu da yaran su ma su rabu, ko kuma ɗayan su ɗayan a zo a gida yana rabuwa. Amma zaman tare, misali a ce yaya musulmi kan krista ko yaya krista kan musulmi, hakan yakan faru. Amma baba yana zuwa church, uwa tana zuwa, misali tana sallah haka. Wannan babban wato misali ne. Shi Nuhu Poloma kaga shi yana zuwa church ne, amma yana da mata wanda su suna sallah ne. To wannan shine babban, ni na manta ne ma da na ɗauko maka wannan misali, wannan haka yake.
Na'am.
Kuma kaga kamar shi duka iyalansa ya yi ƙoƙari ya tinta kansu, domin a kasan dai ya riga ya rasu, Allah kansa. Da lokacin rasuwarsa yaran da musulmai da kristan duka an zo an tafi church tare, an yi addu'o'i tare, an je jana'iza, kuma a wuri ɗaya ake karɓan gaisuwa. Da yan uwa wanda suna uwa ɗaya, wanda kuma ubansu ɗaya uwansu ɗaya, amma kuma kasan suna sallah ne tare da yan uwansa.
Na'am.
Yawancin abun a nan ta ɓangaren mu, yawanci mu da misalin ni da muke zuwa church, yawanci akan sa sunan yare wa yaro in ya haihu, amma yawancin yan uwanmu da suke sallah su ba sa sa sunan yare. Misali kaga ba zai duk wanda zai sa sunan yare sai dai ya sa sunan Larabci. To akwai babban tasiri a sunaye a fayyace addininka da ko Krista ko musulmi.
To kar ka daɗa balle ragi, kusan irin makamancin hali da rayuwar da shi ma jarumi Ali Nuhu ya tsinci kansa kenan. Inda kawai bambancin yake da kuma ya saba da wancan wanda bincikenmu ya tabbatar mana. Mahaifiyar Ali ta auri Nuhu Foloman ne bayan da ya yarda ya karɓi addinin Musulunci ta dalilinta. Kasancewar ta mutumiyar kirki wadda ta tashi cikin Musulunci, wannan ya sa ta rinjayo shi ya bar addinin Kiristancin. Sai dai bayan yin auren nasu har ma da samun rabo ne, wane tudu wane gangare, sai Nuhu Foloman ya yi mi'ara koma baya, inda ya sake komawa addininsa na Kiristancin ba tare da wani bayyanannen dalili ba. Wannan ne kuma kamar yadda yake a musulunce ya jawo ƙarshen auren suka rabu. Daga nan ne kuma Ali Nuhun ya kasance a wajen mahaifiyarsa har zuwa lokacin da aka dawo Kano da shi, inda a nan ya yi karatunsa na firamare har zuwa sakandire, kamun kuma ya tsallaka zuwa garin Jos inda ya yi karatunsa na jami'a a ɓangaren ilimin sanin ƙasa wato geography. Rashin tashin Ali a hannun mahaifinsa da rashin ɗaukar wata ɗawainiyar rayuwa ko ta karatunsa ya yi tasiri wajen jawo ƙarancin irin shakuwar da ake samu tsakanin ɗa da mahaifi. Bugu da ƙari kuma, bambancin addinin su ma ya ƙara nesanta kusanci a tsakaninsu. Domin ko a shekarar 2000, shekaru 20 da suka wuce kenan, a wata gida da aka taɓa yi da Mr. Nuhu Foloman a sashen Hausa na BBC, a karan farko ne ya fito ya danganta kanshi da Alin a matsayin ɗansa da ya haifa. Ali Nuhun bai yi wata wata ba, kai tsaye shi ma ya hira da BBC Hausan, inda ya karyata wancan ikirari na Nuhu Foloman a matsayin baban shi. Domin kamar yadda ya ce a wancan lokacin, shi baban shi ya daɗe da rasuwa tun ma yana ƙarami. Lamarin kuma ya faru ne shekara ɗaya da rasuwar mahaifiyar Ali Nuhu, wadda ta rasu a shekarar 1999, shekarar da shi Ali Nuhu ya fara acting kenan. Wasu dai sun kalla da fassara hakan a matsayin watsin da mahaifin Alin ya yi da su tsawon shekarun da har sai da suka girma suka tsaya da kafarsu. Duniya ta ma san shi, sannan ya fito ya danganta kanshi da Alin a matsayin ɗansa. Amma kasancewar wayewa da ilimi da kuma fahimtar rayuwa da ke ƙara faɗaɗa, duk waɗannan abubuwan sun zama tarihi a shekarar 2006, inda Alin da kanshi ya yi takakkiya har zuwa ga mahaifin nashi, ya same shi kuma suka sulhunta, tun da dai dama ba a taɓa sauya uba. A wancan lokacin har hotuna suka ɗauka da kuma shatar ta arziki da Mr. Nuhun ya yi wa Alin. Daga wancan lokacin da ya tafiya ta miƙa ba tare da sake jiwo tashin zance ba har zuwa lokacin da ya cimma sa'i. Domin da yammacin ranar Litinin 8 ga watan Yunin 2020 ne Mr. Nuhu Yarda Faloman rayuwarsa ta zo ƙarshe bayan 'yar gajeruwar rashin lafiya wadda ta sa aka garzaya da shi zuwa asibitin ƙwararru na gwamnatin tarayya da ke cikin garin Gombe. A can ɗin ne kuma ya koma ga mahaliccinsa. Kamun kifta ido da bismillah nan labarin rasuwar ta sai bazu kamar wutar daji cikin ƙanƙanin lokaci.
Mr. Nuhu Faloman kuma ya rasu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya shida da kuma 'yan uwansa. Cikin 'ya'yan nashi akwai fitaccen jarumi Ali Nuhu da kuma sanannen ɗan siyasar nan na Gombe, wato Kabiru Nuhu Falomo, wanda ya taɓa fitowa takarar sanatan Gombe ta Kudu a zaɓen da ya gabata na 2019. Daga nan tashar Nagudu TV muna taya Ali da Kabiru da sauran 'yan uwa da ma al'ummar jihar Gombe gaba ɗaya alhini da jajen rashin Mr. Nuhu Malam Yarda Faloma. Domin ci gaba da samun labarai makamantan waɗannan, ku ta karkare yayin da kuke kallon. Ku danna alamar subscribe a matsayin gudunmawar ladan gabe ga tashar Nagudu TV. Hakanan kuma kar ku manta da latsa alamar ƙararrawa shi ma, wanda latsa ƙararrawar nan ita ce hanya ɗaya tilo da za ku dinga samun sababbin shirye-shirye da rahotanninmu da zarar mun rataya.
Da sallama zan so ma batutuwa, sabo ne na ɗauko mai yawa. Roƙon Rabbi nake mai yin ruwa, ya sanya harshe na karye rawa. Ku ban aron kunne ku ji yan uwa, ta yanda so ya karyan rayuwa. Tunda na fara zama ɗan saurayi, nake ta fatan so ni ma nayi. Bazawarai so kan saka kai kai, sai da na tsinto kai bisa yanayi. Ginin so da na yi shi da tausayi, shi ne silar jefa na ɗimuwa. Yadda na lura da matan zamani, mafi yawa na su ba su da tintini. Rawar ido ke sa da na sani, dan yaudara kam sun mini na gani. Kai da su ciwo ne mara magani, da mun rabe ban san me haɗuwa. Inda tuno rayuwar mu da ta wuce, so jalabi mai sanya fayyace, akan su mata na kusa in mace, dan zuciya ta.